Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, albishirinku, albishirinku. Wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake mijin naki da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan matar tasa ma ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. To ki amfani da wannan sirri na mallaka, za ki mallake mijinki, mijinki zai zama a tafin hannunki, kuma mijinki zai riƙa sakar miki hannu, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so da yardar Allah. Wata macen kuma za ka samu matsalanta a wajen miji shine suna yawan samun saɓani ko kuma suna yawan yin faɗa da mijinta. Wata kuma za ka samu tana tare da mijinta sai mijin ya ƙara aure, to amma daga lokacin da ya ƙara auren gabaki ɗaya sai ya karkata kan amaryar. In har kina so ki janyo hankalinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. A matan aure wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijin nan naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, mijin nan naki baya sakar miki hannu. To in har kina so mijinki ya riƙa kyautata miki, in har kina so ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kuma kina so abin da kika tambaye shi da abin da kika nema a wajensa ya baki nan da nan ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirri na mallaka insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata macen za ka samu ita da mijinta suna yawan yin faɗa, suna yawan samun saɓani. To in har kina so ki daidaita da mijinki, mijinki ya ja ki a jiki, ki zama ta gaban goshi a wajensa, wannan saɓani da kuke samu a daina samu. To ki amfani da wannan sirri. Ko kuma wata macen ka ga mijinta yana ta cewa zai sake ta, zai sake ta. To ki amfani da wannan sirri na mallaka. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta sai mijin ya ƙara aure, daga lokacin da ya ƙara auren gabaki ɗaya karkata kan amaryar. To in har kina so ki janyo hankalin mijin naki ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirri na mallaka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan mace matar aure da kike so ki mallaki mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin, mijinki zai zama a tafin hannunki, kuma mijinki zai riƙa sakar miki hannu, dukkan waƴansu ɗawainiyoyinki da wasu buƙatunki za ki ga yadda zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallaka, idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin domin ki ga kin mallaki mijinki. To da farko ne za ki nemo farar takarda, Za ki samo itace na lalle, amma itacen lallen ɗanye ake so. Yauwa, a misali ace kamar kina so za ki sirrin nan yau, to sai ki je ki ciro itacen lallen yau ɗanye. Yauwa, kina ciro shi sai ki samo tawada, sai ki samo farar takarda kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, to ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Za ki ga an bubbuɗe mimun ne, mi'ara ne, duk dai gashi nan. Duk abin da kika ga an bubbuɗa nan, to ke ma za ki buɗe shi kamar haka. Za ki saka sunan mijin naki a ciki, amma ban da sunanki, iya sunan mijin naki kawai za ki saka. Idan kika saka sunan mijin nan naki, to sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to sai ki ajiye ta. Za ki bari ne sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ne sai ki tashi sai ki alwala. Bayan kin yi alwalan nan, sai ki sallar nafila raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama za ki yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗauko wannan layar sai ki ɗaura ta a saman carbin ki. Idan kin ɗaura ta a saman carbin nan naki, sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Humazati da niyyar mijina wane, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka sa mijin nan na ya riƙa kyautata, Allah ka sa ya riƙa min duka abin da nake so." To za ki yi wuridin ne kullum 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku jajaye sai ki yanka, sai ki yi sadaka. Za ki ga yadda mijinki zai na miki insha.